nake so in yi magana a kansu. Asali nukuɗi guda uku ne, amma zan ɗauki guda biyu kawai in yi magana a kansu. Farko, wanda dai ya kalla muka ce gudun muƙabala ce ta sa yake zagaye-zagaye 'yan kwanan nan, gan shi ya ɓullatan ya ɓullatan. Wannan ɗazu sai na ga wani abun ban dariya, wai da 'yan ƙalaƙatu da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙar ƙadiriya da 'yan Tijjaniya suna cewa wai ya zama wajibi ne yanzu dole su haɗe kansu. Amma ka manta, idan an haɗe kai, wa aka haɗe ma kai? Ahli sunna. Akwai wani karatu na Malam Ɗahir Bauchi da na bibiya, shi da kansa ya ba da shaida cewa Malam Bakar Gumi ya yi yadda zai ya haɗe kan mutane a wancan lokacin, yana cikin waɗanda suka ƙi yadda cewa kai ba zai haɗu ba. Da bai yadda kai ya haɗu ba a wancan lokacin, sai ta ruguza da awon Malam Bakar Gumi. Da Malam Dahiru Bauchi ya ce bai yadda ya haɗa kai da Malam Bakar Gumi ba, ko da akan abin da ya shafi lamarin ƙasa ne, don a gudu tare a tsira tare. Wannan sai ya cutar da Malam Bakar Gumi? Bai cutar da shi da komai ba. So ina da tambayoyi guda biyu zuwa guda uku da nake so zan yi. Farko, da Allah idan ya ɗauko hadisi a Bukhari ko Muslim ko Tirmizi ko Nisa'i ko Ibn Majah ko Abu Dawuda, ai yakan ce a ɗauko mai Bukhari ko Muslim, bari ya mangare shi. Shin mangaren Bukhari da Muslim wannan mangarar 'yan izala ne? Wannan tambayar 'yan ɗariƙu ne nake so su amsa ta. Shin littafin Bukhari da littafin Muslim littafin 'yan izala ne, ku da kuka ce 'yan ɗariƙa ne, har ma wani lokaci kuna da'awar kuna bin sunna? Shin sunnar da kuke bi a wani littafi kuke ciro ta ba a Bukhari da Muslim ba? Ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, da yake ɗaukowa ya ce zai mangari Bukhari da Muslim, kuna ganin cewa da Shehu Tijjani da Inyasi yake cewa bari ya mangare su, anya kuna ganin haɗin kai tsakanin ku da shi zai yi? Tambaya ta uku, a duniyar ilimi da karatu, tsakanin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da al'imamul Bukhari da Muslim, hidimar da suka yi ma addinin Musulunci, wa ke gaba? Wannan tambayoyi ne da muke buƙatar 'yan ɗariƙa su ba mu amsa. Sunnar da kuka ce kuna bi, daga ina sunnar take zuwa? Daga littattafan nan da masussuka ke cewa zai mangari malaman nan? Ɗaya kenan. Malaman da masussuka ke cewa bari ya mangare su, malamai ne da kaɗai gurin ƴan izala suke da ƙima, ko suna da ƙima a idonku? Idan suna da ƙima a idonku, ya aka yi inda Shehu Tijjani da Inyasi yake cewa zai mangara ba za ku yadda a haɗa kai da shi ba? Ya aka yi kuke yadda ku ce za ku haɗa kai da shi, ai masoyin annabi ne, a daidai lokacin da yake cewa bari ya mangari wa'incan malaman? Sannan kuma sunnar da kuka ce kuna bi, daga ina kuke samo ta? Shehu Ibrahim Inyass da kanshi yana faɗa cewa tamassak bi adyalin nabiyyi mutabi'an madahibahu wal muhdathatu falala. Me yake nufi da tamassak? Cewa yake ka riko bi adyalin nabi, da gizar annabi. Yace mutabi'an, kana bin mazahibahu. Da haka malaman ku sun fassara mazahibahu shine sunnonin manzon Allah. Kana bin mazahibahu, sunnonin annabi, amma wal muhdathatu falala, duk abin da yake kirkirarre ne to kakkubi. To ba mu sani ba, wannan da'awar ta cewa Qur'ani kaɗai za a banda sunnar annabi, da'awa ce kirkirarriya ko tana da tushe a addini? Sannan wata maganar yana cewa halid dinu ghairu dhikr was sunnati allati anil Mustafa sa'at fa tilka dawa'i. Ya ce ba wani abu ba ne addini fati alqur'ani, sai ce da sunnar annabi wacce ta inganta, ya ce wannan ita ce maganin cutata. To ɗaya daga cikin ɓangaren da ya ce shi ne maganin cutarsa, sai wani ya zo ya ce ya yadda da ɓangare amma bai yadda da ɗaya ba. Sai kuma kuka ce wanda ya ce zai rushe ɗaya ɓangaren bar ku kama mai, ai ana tare.
Saboda haka na nemi bidiyon ɗan gidan Malam Nasiru Kabara, ban gan shi ba, wanda yake magana cewa su duk sufin da ya san abin da yake, ya san kanshi, ba zai taɓa munna da goyon baya ko farin ciki ba akan abin da masussuka yake yi a yanzu da sunan addini. Wallahi yana faɗa wannan maganar sai na ce to wallahi mun gode ma Allah. Mu Ahlus sunna sanin kanmu ne yasa kanmu da shi ba zai taɓa haɗuwa ba. Su kuma rashin sanin kansu ne yasa suke ganin cewa za su iya me, za su iya ainihin wato haɗa kai da shi. Abin da ya kawo musu ainihin wato wannan kenan. Barin gani in na ga bidiyon sai in kunna ku ji abin da yake faɗa cewa mu sanin kanmu ne yasa ba za mu taɓa iya haɗa kai da shi ba. Su kuma rashin sanin kansu ne yasa suke ganin za su iya me, za su iya ainihin wato haɗin kai da ainihin wato shi. Wannan shine abin da yake ainihin wato faruwa. In ban gan shi ba a wata munasabar, na yi ƙoƙari in nemo shi mutane su ji abin da ya faɗa, don ba ma so mu ƙara wa mutane magana. Da abin da mutum ya faɗa mun fi so mu saka shi kowa ya ji kalma da wa kalma da ainihin wato kalma. Wannan shine cikin ababen da shi ya faɗa ya yi da'awa. Saboda haka mu mun san kanmu kuma mun gode ma Allah akan wannan abu na sanin kanmu da muka ainihin wato yi. To sai misali na biyu, in ban gan shi ba barin tsallake wata munasabar maha. Misali na biyu da zan bayar, saboda yanzu duk wani ɗan ɗariƙa da yake da littafin Firiya da tafsir na Shehu Ibrahim Inyas zai ga galibi duk hadisan da zai kawo, inda bai kawo shi cikakke ba sai su dawo nan ƙasa. Yanzu kamar nan gurin a nan ba ta ɗayan nan da suka kawo a wannan shafin, bari mu gani a wace munasaba ce da suka kawo hadisi a wannan shafin nan ba ta ɗaya. Kaga sai suka zo nan ƙasa sai suka ce rawal Bukhari fi sahihihi an Abi Huraira qala, yake cewa kana ahlul kitab yaqra'una at-taurata har zuwa ƙarshe. Kaga nan gurin, to in ka zo haka zaka dinga gani. Yanzu kamar nan a wannan fejin, kaga da ya kawo wata magana nan namba ta ɗaya, kaga sai ce suka ce nan rawat Tirmizi wa Ibn Majah an Abi Darda'i. In ka dawo nan ƙasa a nan ba ta uku, sai suka ce ja'a fi sahihil Bukhari an Abi Huraira qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To haka zaka dinga gani. Ya aka yi in ya da Tijjani ba su cancanci mutumin da zai ce zai mangare su ba ku haɗa kai, amma ya aka wanda ya ce yana mangarin al-Imam al-Bukhari da waɗannan malaman hadisin, hatta tafsirin malamin ku in an rushe hadisan, na rantse da Allah tafsirin ya rushe. Sai kuma kuka ce an zo a haɗa kaiwa dawa da shi. To yanzu bari mu ɗauki matsala guda ɗaya mu ba da misali da ita cikin matsalolin da ya faɗa. Abu biyu kawai nake so in faɗa, sai mu je littafi. A littafi ma za mu ɗauko wani abu na Shehu Ɗahiru Bauchi mu kunna mutane su ji abin da shehi ya faɗa da bakinsa. Bari ku ji nan gurin abin da yake faɗa. Yana so mun san cewa da wahayi yake sauka. Annabi cikin abin da Allah ya masa baya karatu baya rubutu kafin Allah ya saukar da Alƙur'ani. Kuma zan kawo maganar Shehu Ibrahim Inyas a gurare kamar uku cikin tafsirin nan da zaka ji ya tabbatar da cewa akwai abin da ga wani annabi zagi ne, amma ga annabi kuma ɗaukaka ce. An fahimta yi? Yana daga cikin abin da muke yi na rashin adalci. Akwai abin da wani mai girman jingina masa shi na ƙasu ne, kai kuma samuwar shi gare ka kamala ne. Akwai abin da samuwar shi gare shi kamala ne, kai kuma ka samu wannan abin na ƙasu ne. Daga ciki shine kasancewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya karanta littafin kowa, bai rubuta littafin kowa. Tare da haka kuma duniya ta sallama ko an ƙi ko an so shine malaminta. Don me? Dan yana cikin abin da Allah ya tsara. Allah bai yadda ba a ce wani ɗan adam yana da falala ta baiwa ta ilimi a doron ƙasa akan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Bari mu kunna abin da yake faɗa mu ji me yake cewa.
Yaki in dai ka yarda da abin da ya ce gaba kura bayan sayaki, in dai ka yarda da Sahihul Bukhari, to dole ka yarda Kirista ne ya rubuta Qur'ani. In kuma kai musulmi ne mai bin Qur'ani zalla, to dole ka yarda da aya da ta karara ta ce annabi shi ya rubuta Qur'ani. Kuma in ka yarda da wannan aya
Kunji, annabi shi ya rubuta wa, shi ya rubuta Qur'ani. Saboda wani abu ya gujewa, in an ce ba annabi ba ne ya rubuta Qur'ani, annabi yana da sakatarori, kuttabul wahayi, masu rubuta wahayi idan wahayin ya sauka. Yanzu abin da za a lizumta mai sai ya kawo suwaye. To lokacin da zaka shaƙe shi ya kawo suwaye, in dai da Qur'ani ne ba zai iya kawo su ba, sai ya koma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To guje ma wannan amsar da ba zai iya bayar da ita ba, sai ya koma ma wata aya ya makale mata, wanda wannan jahilci ne, ba shi ba ne ma'anan ayan. Shi yasa daga cikin abin da zai tabbatar da ba shi ba ne ma'anar aya, zan kawo abu biyu. Ga yadda hatta Shehu Ibrahim ya fassara ayan cikin biyu, ko masussuka ya tabbata shine malami in yasu jahili ne, ko kuma fassarar da yi ta jahilci ne in yasu malami ne, sai an yi biyu cikin ɗaya. Amma bari ku ji abin da yake.
Kuma dole sai ka karyata Bukhari, dan shi Bukhari ya ce Kirista ne. Saboda haka cikin biyu dole kana kin yarda da wannan aye, to shi kenan yanzu mun san gidan da kake, kana gidan Bukhari da Muslim kenan, ka yarda Qur'ani da ke hannunka Kirista kenan ya rubuta shi. Ina fata an gane wannan aya. A je a duba Suratul Furqan, sura ta 25, aya ta 5, nan ne ya nuna cewa Annabi Muhammad shi ya rubuta Qur'ani, mala'ika na mashi wahayi yana rubutawa. Shi kuma Sahihul Bukhari mun kawo.
Kun ji abin da ya ce? Ayar da zai kawo ita ce wa qalu asatirul awwalina iktatabaha. To za mu dawo kanta, za mu yi bayani. Bari mu ji.
Shi mujalladu sani, hadisi na 3617, wanda Anas ya ruwaito cewa kana rajulun nasraniyan fa aslama wa qara al-baqara wa ali Imran, fa kana yaktubu lin nabi fa ali nasraniyya.
To wancan hadisin da yake kawowa ma hadisi ne da yake tabbatar da mu'jizan manzon Allah. Shi hadisin da yake so ya nuna cewa Kirista ne ya rubuta Qur'ani, mutum ne ya zo ya musulunta sai yana rubuta wahayi a Madina. Kaga sai da aka yi shekara 13 ana musulunci, sannan da aka taho Madina ma mutumin ya taho. A shekara 10 kafin mutumin nan ya musulunta, wa ke rubuta ma annabi Qur'ani? Shi Bakara da Ali Imran kawai ya rubuta, kuma ya ridda ya koma inda ya fito. Shi yasa dan Allah ya ajiye aya akan shi, bayan ya koma ya faɗi maganganun banza, sai da ya mutu ƙasa ta ƙi karɓarsa. To shi ne sai daga cikin jahilcinsa sai yake cewa in ya ce in ya ƙaryata ƙasa ta ƙi karɓarsa, shi ya yi ƙi kaza. Sai na ce a to ai ba a ma Allah dole. Yanzu Fir'auna ai maganganu guda biyu ya ce, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, da kuma ana rabbukum al'ala, ne ce ni ne Allah wanda yake babba. Shin da Fir'auna ya faɗi wancan abin Allah ya mai azaba, ba muna kallon yanzu ma masu magana cewa ko Allah ba ne, kuma Allah ya ƙyale su? To shikenan sai mu ce to tunda mun ga haka Allah ya a Qur'ani amma Fir'auna azaba, to abin da ke nuna ma Qur'anin nan ƙarya ne, dan me aka ce wa'incan sun faɗa Allah ya ɗauki mataki, bayan ga wasu muna kallo suna da awar komai Allah ne, babu abin da Allah ya musu? Ina ba ta an fahimta. To bari mu dawo wannan maganar da ya faɗa, maganan wa qalu asatirul awwalin iktatabaha a cikin Suratul Furqan. A Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa wa qalu, kaga kafire ne suka faɗa. Su je su duba fi Riyadut Tafsir a mujalladi na 4, shafi na 237. Wa qala alladhina kafaru, kafire sun ce in hada ay mal qur'anu, alqur'anin nan bai kasance ba illa ifkun. Ifkun shine kadhibun, kamar yadda shi Shehu Ibrahim ya zai fassara. Iftarahu, ya kirkiro shi, suna nufin Muhammad. Sai ya ce hadal qur'anu qalu innahu kadhib, sun ce wannan qur'anin ƙarya ne. Sai ya ce wal kadhib huwa ma qaluhu hum, ƙarya kuma shine su abin da suke faɗa na cewa wannan qur'anin ƙarya ne. Wal qur'anul haqq, wal qur'anu al haqqul wadih, yaquluna innahu ifkun, al qur'anin da yake gaskiyar da take mabayyaniya, amma suna cewa ƙarya ne. Sai ya ce wa a'anahu alaihi qaumun akharun, Ha kitabi kullahum faqad ja'u zulman wa zura. Wallahi laqad kadhabu wato wa qad kafaru. Hadha kitabun kataba shine ya rubuta, iktataba ya nemi a rubuta masa, domin fi'ili ne da yake wazani na ifta'ala, ma'anansa kuma istaf'ala, ya nemi a rubuta masa. Lokacin da naje kan wani plateau, wani ɗan ƙalaƙato daga cikinsa ai ya zo ya ce yana so da yi muƙabala da ni. Sai na ce ina so zan yi muƙabala da kai, amma sharaɗi na guda ɗaya ne. Wannan ayar da ka kafa hujja da ita cewa annabi ya rubuta Ƙur'ani, na farko na ce masa ina so ka ba iktata nan bai san cewa ifta'ala ba ne. Sannan a lokacin in za a maka ma'ana nawa fi'ilin ifta'ala ke zuwa da shi a lugar larabci bai sani ba. To wanda bai da wannan ma'aunin nan ilimi, ka zauna ka ce za ka yi muƙabala da shi, ba ɓata lokaci kawai za ka yi ba. Eh, to kaga sai ya ce in tasaka ha min ula'ikal qaumi. Kaga shi Ibrahim bai fahimci cewa iktatabaha ba, annabi yana rubutawa. Sannan a siyaƙin a lura da kyau, ai za a gaba inda ake maganan cewa annabi yana rubuta Qur'ani, su suna tuhumar annabi cewa tatsuniyar mutanen farko annabi yake zuwa ya sa a rubuta masa. Shi yasa sai ya ce fahiya tumla alaihi, shine lahu, sai ya ce ulama'u, wato malamai, ya to yumluna alaihi humul ladina aqra'uhu, malaman da suke wa annabi imla'i, ana faɗa, yana sawa a rubuta, su suka karantar da annabi hatta hafiza, har sai da haddace abin da haddace. Wasara ya zamanto ya kula yana cewa innahu min indillahi, wannan abin daga wajen Allah yake, bukuratan wa asila. Shine lazamal ulama fata'allama minhum saba'an wa masa'a. Ya lizimci malaman da suka san wancin ilimin shi annabi, da safa da yamma sai zamanto yana zuwa ya karanta musu. Shine ya ce qala ta'ala raddan alaihim. To da ya kawo wal anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafurar rahima, sai ya ce bihim ittahamu an-nabiyya annahu huwa alladhi ikhtalaqa hadha al-qur'an. Kaga sai ya ce kafare na tuhumar annabi cewa shi ya kirkiri wannan alqur'anin. Sai ya ce wan nabiyyu, shi kuma manzon Allah, wulida baina zaharanihim, an haife shi a gaban su, nasha'a fihim, ya taso a cikin su, hatta balaga 40 sana, har sai da ya kai shekara 40. Ma kharaja min makkata, bai fita daga Makka ba. Sai ya ce wa huwa ummiyun la yaqra wa la yaktub. Shi annabi ummi ne, baya karanta wani littafi kuma baya mai. Inda ma'anan iktataba yana rubutawa ne, Shehu Ibrahim ya zai faɗi cewa annabi baya karatu baya rubutu. Sai yake cewa walam yujalis qattun ahadan, annabi bai taɓa zama da ɗaya ba, ya alamu shay'an, ya san wani abu, aw yaktubu shay'an, ko ya rubuta wani abu. Wa ata bi hadha alkitab almu'jiz, kuma ya zo da wannan littafin mu'jiza, alladhi a'jaza al-awwalina wal akharina, wanda ya gajiyar da mutanen farko da na ƙarshe. Fasaru, sai suka kasance yudalliluna nasa faqar, suna batar da mutane kawai. Wa hum, su ɗin nan, ya'lamuna al-haqqa li'annahum quraba ko arabun fusaha bulaga, ya'lamuna haqiqatal qur'an, ya'lamuna anna hadha laysa min kalam al-bashar kama sayati. Sai ka wannan yanzu cikin bi a zaɓa ɗaya, ko dai ‘yan ɗariƙa su yadda fassarar da wannan mutumin yake ma ƙur'ani fassarar gatari ce, shi yasa ya fassara iktatabaha da ma'anar annabi ya rubuta ƙur'ani, shi kuma in ya fassara iktatabaha da ma'anar intasakaha, ya sa an kwafe masa, kuma ya tabbatar da cewa annabi baya karanta wani littafi kuma baya rubutu. Cikin biyu, ko dai masussuka ya tabbata yanzu malami ne, Inyas ne jahili, ko kuma ku ɗauki wa Inyas ku ƙaryata masussuka. Cikin bi a ɗaya. Galibin matsaloli da yake faɗa, da na tsaya na yi dirasar tafsirin shi Shehu Ibrahim Inyass, na fahimci haka. Ku sake komawa cikin wannan mujalladin na uku na huɗu a shafi 382, ƙarƙashin wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminika. Da ya kawo wannan ayan sai ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, annabiyyu nasha'a ummiyan hatta balaga 40 sana. Yace annabi ya taso Bai karanta wani littafi, bai rubuta wani littafi har sai da ya kai shekara 40. Ma qara'a harfan wala kataba wala qara'a kitaban, bai taɓa karanta wani harafi ba, bai taɓa rubuta wani littafi ba. Sai ya ce wala takhutuhu bi yaminika, ba za ka rubuta shi da hannunka na dama ba. La ta'rifu alkitabata law kunta taktubu bi yaminika, baka rubutu da hannunka na dama, da kana rubutu da hannunka lattuhimat, da sun tuhumce ka bi annaka naqalta alqur'ana min kutubi qablika, da cewa ka naqalto alqur'ani ne daga wasu littattafai gabanin kai. Sai ya ce walakin nan nabiyya la yaqra'u wa la yaktubu law kana kadhalika. Kaga ya tabbatar da cewa annabi baya karatu baya wa. To shi kuma sussuka ya ce annabi yana yi, shi ya rubuta qur'ani. Cikin biyu sai yake cewa al-yahudu fi a yahudu akan ka wa qalu, sun ce alladhi fi tawrati innahu ummi la yaqra'u wa la yaktub. Abin da Yahudawa suka sani cewa annabin da Allah zai aiko na ƙarshe bai da alaka da shi ya rubutu ko ya ɗauki wani littafi ya karanta, amma kuma duk duniya ta yadda cewa shine malamin kowa da wa kowa da kowa. To kaga wannan wuri biyu kenan, cikin biyu kuma dole sai an yi ɗaya. Kuje shi ya tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya rubuta mai, shi ya rubuta Qur'ani, haka ya faɗa. To sannan sai wannan magana ta ƙarshe cikin abin da nake so in kawo, zaka ga Shehu Ibrahim Inyass ya ce akwai abin da yake zagi ne a haƙƙin wani, amma kuma yabo ne a haƙƙin wa, a haƙƙin ainihin wato wani. Zagi da haƙƙin wani, sannan yabo a haƙƙin wa, a haƙƙin ainihin wato wani. Yanzu bari mu ɗauki a wannan littafin nashi a mujalladi na 2 a shafi na 325, lokacin da ya zo fassara alladhina yattabi'una ar-rasula. Allah kun san ba ya ce mana wa rahmati wasi'at kulli shay'in ba, rahamarsa ta yalwaci kowane irin abu. Sai ya ce to fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yutuna zakata wal ladina hum bi ayatina, wa'inda suka yi imani da ayoyinmu. To wa'inda suka yi imani da ayoyinmu da Allah ya ce rahamarsa ta yalwaci kowa, sai ya cire ya ce to alladhina yattabi'una ar-rasula, wa'inda suke bin ɗan saƙo, annabiyyal ummiya, annabin da bai taɓa zuwa makaranta ya koyi karatu da rubutu ba, kuma duk duniya ta sallama shine malaminta. Sai ya ce kharajatil yahud wa kharajatil nasara, Yahudawa kharajan nasara, Yahudawa sun fita, kiristoci ma sun fita. Sai ya ce wa baqiyat ummatu Muhammad, yanzu al'ummar annabi Muhammad ta rage. Sai ya ce annabiyu al'ummi huwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, annabi al'ummi shine annabi Muhammad. Sai ya ce wa hadal wasfu, wannan sifar sabbun zagi ne bin nisbati ila kulli insani, in aka jingina zuwa ga kowane mutum, a ce baka iya karatu ba, baka iya rubutu ba, wannan tawaya ne, zagi ne gare ka. Sai ya ce a madahun fi haqqihi sallallahu alaihi, amma kuma a haƙƙin annabi wannan yabo ne. An fahimta ai, ni da kai a ce ba mu iya karatu da rubutu ba, wannan zagi ne a haƙƙin mu in ji inya. Amma shi annabi shi kuma jingina mai cewa ya iya karatun da yana rubuta wani littafi, zagi ne a haƙƙin wa, a haƙƙin annabi. Yanzu wannan fomular in muka ɗauke ta, masussuka da ya ce annabi yana rubutu, me yayi? Ya zagi manzan Allah. In ba ku karanta ba, mu yanzu mun nuna muku, ku je ku duba littafin malaman ku. Gashi Shehu Ibrahim ya ce wa hadal wasfu sabbun bin nisbati ila kulli insani madahun fihi haqqihi sallallahu alaihi wasallama. Kenan yanzu mu da muka ce annabi bai karatu bai rubutu ba, shi ya rubuta Qur'ani ba, me muka yaban manzon Allah muka yi. Shi kuma da ya zo ya ce annabi shi ya rubuta Qur'ani, me yayi? To da magana Shehu Ibrahim Inyass masussuka ya zagi manzon Allah. Sai yake cewa li'anna al-ummiyya, domin shi ummi man lam yaqra shay'an wala yaktub, wanda bai karanta kuma bai rubuta, man lam yaqra wala yaktub fa huwa ummi, Nusiba ila ummihi ka annahu baqiya ala halatihi allati waladathu alaiha ummuhu. Sai ya ce fa hadha sabbun fi ghairi Muhammadin, wannan zagi ne a wajen wani wanda ba annabi ba. Wa amma fi haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fa huwa madahun, amma a haƙƙin annabi yabo ne. Li'annahu lamma kana ummiyan ma mana'ahu dhalika min an yakuna, wato lamma kana ummiyan, yayin da manzon Allah ya kasance ummi, ma mana'ahu dhalika min an yakuna a'lama al-awwalin wal akhirin, ba abin da ya kuma hana shi ya zamanto shine wanda yafi kowa ya ilimi tun daga mutanen farko har nawa na ƙarshe. Ai kaga yafi zama mu'jiza dama ga wanda aka ga bai karanta komai, bai rubuta komai, amma kuma ya zo da ilimin da ya gagari kowa da kowa, akan a ce dama ya iya rubutu da karatu. To cikin biyu, in an ɗauki mafhumi na maganar Shehu Ibrahim Inyass, lalle abin da masussuka yake faɗa zagin annabi yake. Sannan kuma cikin su biyu, da Shehu Ibrahim Inyass zai ce annabi baya rubutu, la ya qara wa la yaktubu, da masussuka da ya ce annabi ne ya rubuta Qur'ani, cikin biyunsu ko dai masussuka ya tabbata shine malami, Inyas jahili ne, ko kuma ya tabbata cewa wannan mutumin da kuka ɗauko to ƙasur gumin baƙin jahili ne, maganar da Shehu Ibrahim Inyass zai faɗa ita ce daidai. Sai mun jira za mu ga wannan gabar kenan. Ɗaya kenan. Magana ta biyu da zan tafi kanta ta zamanto ita ce ta ƙarshe, mu tafi mu je mu karanta littafi. Kun san mun ce shi ma kwanan nan, shi yasa wa'annan danjar da ya san an taɓa karo da shi so ɗaya, in ya zo da su a babin hujja da ilimi wajen tattauna, bai san ta ina za a fito mai ba yanzu. Shi yasa ya yi makansa ƙiyamun laili, ya haɗa hadda tana hari, ya ga kawai ya kamata ya daina muƙabala yanzu. Yanzu bari mu kunna sauti na biyu ku ji irin yadda yake ma hadisai fassarar gatari, da yadda yake ba su ma'anar da ya ga dama, da yadda malamai a da sama da shekara 1000 babu wani malami da ya taɓa fahimtar haka kan hadisan manzon Allah. Na faɗa jiya na ce a wasu munasabobi, na ce hatta fa Ƙur'ani fa yanzu akwai wanda suka fara tunanin cewa shi kansa Allah fa akwai maganganun da ya akan annabi wanda ba daidai ba ne. Yanzu maganin irin su abasa wa tawalla, wasu na nan sun fara tunanin in aka ga kana yawan karanta abasa wa tawalla a sallah, to alama ne na cewa baka da mutunci. Ta yaya Allah zai magana a Qur'ani akan annabi abin da itab ne, zargi ne, kai kuma a kana yawan karantawa a sallah? Wannan fa shine tunanin da ya fara shiga wasu mutane. To bari mu tafi qadiyya ta biyu, mu kawo ta sai mu bashi amsa sai mu tsallake. Bari mu ji me yake
Allah to kuma sai Bukhari mu mangare shi.
Kun ji a ɗauko mai Sahih Bukhari da mamangare shi ko? Su je su duba littafin Sheikh Ibrahim Inyass, za su ga duk hadisan da yake kawai hujja daga littattafan da masu suka yake zagi. Kuma tsakaninsu da Allah, in ɗariƙa in addini ne a gabanku, yau da cewa yake siya mangangari, siya mangari Shehu Ibrahim Inyass, siya mangari Tijjani, dala kuna ganin za ku ci a haɗa kai? To a gurinku ba mu sani ba, da Bukhari da Muslim da ragowar malaman da suka yi wa addinin musulunci hidima ba su kai ƙimar Shehu Ibrahim Inyass ba ne. Shi yasa ba za ku iya tada hankali ba dan wani ya ce bari ya mangare su ko. Amma kuna iyawa, ai ka san har cewa suke wacin da bai zagin su ƙarya ne. Yayi halka guda 10, yayi halka guda 10 akan yan shi'a, tana nan, sai dai ku je ku goge ta, kuma ko kun goge ta kun yi aikin banza, dan mutuncin wannan halƙoƙin suna hannun. Kuma zan samu lokaci duka zan yi ta'aliki a kansa. Bari mu ji me yake faɗa.
Shi Imam Bukhari wani abin mamaki ne cewa wai manzon Allah sai da ya zo rasuwa sai da ya ji irin wahalar mutuwar nan da ake ce ɗacin mutuwa, ya kama cewa la ilaha illallah inna fil mauti sakara, lalle mutuwa akwai ɗaci. Ana yayyafa mashi ruwa, ana shafa mashi ruwa saboda wahalar mutuwar da ya sha. Amma kuma da aka zo tarihin Ibn Taymiyyah, shi kuma ya mutu lami lafiya.
Kuma Allah ga ya can wurin yana gaya mana innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu. Allah ya ce mu'minai na ƙwarai in suka zo mutuwa to cikin aminci suke mutuwa, amma sai suka faɗi irin wahalar da manzon Allah ya sha lokacin mutuwa, amma kuma shi kuma Ibn Taymiyyah ya mutu lafiya ba ga tarihin mutuwa shi ba a faɗi wannan matsalar. Kuma shi Imam Bukhari har ya gama littafin ya gama bai kuma babu labarin mutuwar shi kuma nashi baban ba. Bai huɗu ya sha da halbe halben da ya ba. Eh? Mu je Sahih Bukhari al-mujallad salis a daga shi.
Yanzu kun ji abin da ya faɗa ku. Kiyasin Ibn Taymiyyah wajen mutuwarsa da kuma kiyasin mutuwar manzon Allah. Farko dai kalmar da ya fassara ta la ilaha illallah inna lil mauti sakarat, ya fassara shi da ɗaci, ƙarya ne, maye ne. Dan haka Allah ya ce kuma waja'a sakaratul maut bil haqq, mutuwa yana zuwa da maye nawa na gaskiya. Me ake ni a to kafin hadisi ya ce mutuwa na da maye, kin da Allah Qur'ani ya faɗa ko bai faɗa?
Ya fito. Sahih Bukhari al-mujallad thalith hadisi na 4449 wanda aka koro daga maganar Aisha ne. Da khala alayya Abdurrahman wa bi yadihi siwak. Wato Abdurrahman ya shigo lokacin manzo Allah kenan yana cikin jin aswakin ne, shi yasa yake ta kallon shi. Fa qultu, sai na ce mishi a khudh lak, in an so maka aswakin ne. Fa ashara bi ra'sihi, sai ya nuni akan shi haka ya ce na'am, haka kai kenan. Fatanawaltuhu, sai na sanya mashi ga baki, fashtadda alaihi, sai jinya ta yi tsanani, abu ya tsanani ga manzon Allah. Wa qultu, sai na ce mashi alaykinhu lak, in tamna maka shi yayi laushi. Fa ashara bi ra'sihi, sai ya ƙara daga kai ya ce eh, shine ma'anar na'am kenan. Alayyantuhu, sai na tamna mashi shi sai yayi laushi. Fa amarrahu wa bayna yadayhi rakwatun, wato sai da yayi laushin sai ya zama akwai wata buta kuma tana aje gefe guda. Shine mai ruwaye ya raba ya ce ko buta ko kwalba, rakwatun aw ulbatun. Ya shukku Umar fihi ma wa fiha ma, sai Umar ya tsammanin cewa kila akwai ruwa cikin waccan butai. Fa ja'ala yudkhilu yadayhi fil ma'i, sai ya sanya hannu ya ɗebo wannan ruwan, fa yamsau bihi ma, yana shafa mashi a fuska, shine bihi ma wajahu. Ya qulu, shi manzon Allah yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti sakarat, inna lil mauti sakarat. Kai, mutuwa akwai daci. To abun mamaki shine sai na ga labarin shi kuma Ibnu Taymiya mutuwarsa Ibnu Kasir ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 14, shafi na 135.
Kun ji yadda lafazin hadisin yake? Dala a cikin lafazin hadisin nan me a ciki na cin mutuncin annabi? Sannan innal mautu sakara da ya fassara mutuwa tana da maye, mayanta na gaskiya ne, kamar yadda tashin alkiyama haka Allah ya faɗa, wa taran nasu sukara wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid. Kaga ya faɗi meme sukara din. To yanzu fassara kalman sakarat da ɗaci, kaga ba haka fassarar take ba, maye ne. Ko me yake nufi da maye? Tabbatar da cewa wannan abin gaskiya ne. Ɗaya kenan. To yanzu bari ya kawo kissar Ibnu Taymiya yayi muqarana, sai mu zo kuma sai mu bashi amsa ta karatu. Bari mu je.
Ya faɗi mutuwar shi kuma salin alim gurin ban sha'awa. Wa fi lailatul isnaini min 20 wato min zulqa'da, a cikin lokacin da shi Ibnu Taymiya ya rasu. To abin da nake so in gane shi ne, shin me yasa waccan aya da take innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al-malaikatu, cewa idan mumini ya zo rasuwa ana an san shi cikin sauƙi, to ga shugaban mu'minin shi kuma kace mani ya sha wahalar mutuwa, amma shi kuma Ibnu Taymiya ya mutu lafiya galau.
Dala a cikin hadisin akwai inda lafazin hadisin ya ce annabi ya sha wahalar mutuwa, ko shi ya faɗa a ciki? Rashin lafiya daban kafin ka mutu da kuma za ka mutu ka sha wahalawa. Faɗar annabi ya ce inna lil mauti sakara, mutuwa tana da maye. Shin ko ba a halin mutuwa ba da rashin lafiya ana zaune a babin karantarwa annabi bi ihe kaito al'umma shi ya ce inna lil mauti sakara, ko bai iya? To bari ku ji abin da yake faɗa.
Ibnu Taymiya gashi cikin ba da labarin ma sai da aka ɗauko nasaba shi Ibnu Taymiya din saboda a girmama shi, aka ce to fiye Shaykhul Imam, kaji na farko, al-allama al-alim Shaykhul Islam Taqiyuddin Abu Abbas Ahmad Abdul Halim Abdul wato bin Abdul Salam ya ce shine bin Taymiyyah al-Harrani. Shi jiyar da aka ɗauko zuga, kuma duk wannan zuga da kaji ana mai gwamnati ne bai taɓa aure ba har ya mutu. Ta ce ake baban wane, baban wane, ba bai taɓa aure ba har ya mutu, kuma kurkuku ya mutu. Bayan
Dan bai taɓa aure ba, dama aure wajibi ne ga wanda ya samu kansa a yanayin da ba zai yin auren ba. Su sun sani tunda magana ake ta ilimi, malaman da suka mutu ba su yi aure ba, idan ka tashi ai akwai malamin da suke girmamawa a ciki, sun ce sufi ne, sun ce ash'ari ne, shine al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi shi ma har ya mutu bai yi mai ba. To zagin da kuke ma Ibnu Taymiya dan bai aure ba, in kun tashi ku hada da al-Imam an-Nawawi sai ku mai wannan zagin. Shikenan, bari mu ji abin da yake faɗa.
Bai yi aure da kurkuku kuma ya mutu. To kuma kun ce bai taɓa aure ba, kuma bai ce Abul Abbas. Baban Abbas ya gano shi.
Kaga da yake jahili ne, bai san cewa ba a al'adar Larabawa yaro tun yana ƙarami ana masa alkunya ko? Ai yanzu matar Annabi bata taɓa haihuwa ba, na Aisha, amma tana da alkunya Ummu Abdullahi ko ba ta da shi? Yanzu da Allah wannan ba maganar jahilci ba ne? Da Allah a nan ko yanzu saboda tamanni abin da Bahaushe ke cewa wato fatan alkhairi, baka sha ganin ba mace tun kafin ke aure ana mata alkunya da ummu wani, ko mutum tun yana matashi kafin ya aure a ce masa baban wani, ana yi ko ba yi? To saboda yake bakin jahili ne, amma kaga yanzu hatta wannan abun a gurin shi a gurin tuhuma ne. Bari mu je.
Ko da ke na san tarihi, na san yadda aka yi zama baban da shi. Wala ya maku rage. Wala ya maku rage. To shi mumini in ya zo da sai Allah ta yi Allah zai ta tawaffahumul malaikatu tayyibin.
Ƙwarai kuwa.
Inna salamun alaikum. Cikin aminci. To ga Qur'ani ya babu labari, amma shi wannan Ibnu Taymiya ya mutu lafiya kalau, amma manzo Allah kun je kun ce ba ne shi da kanshi yake cewa la ilaha illallah inna lil mauti sakarat. Wai da total lamina ta mutuwa, mutuwa akwai daci, akwai wuya. Har ya kuke. Ayan nan ta gaya mana fatanazzalu alaihimul mala'ikatu, sai mala'iku su riƙa cewa mu'mini Allah ta khafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mala'iku sai sun ce mu ne masoyan ku duniya da lahira, ku kwantar da hankali. Yanzu saboda Allah ayoyin nan yadda suka faɗi nan duk sai mu karanta su saboda Bukhari ya faɗi. Yanzu da ka faɗi wannan kace ƙarya aka ba annabi ta ce inna lillahi ya ƙarya ta. Eh? Kuma hadisi ne cikin sahih Bukhari. Ai Allah shi kare mu.
Amin.
Allah shi kare mu.
To kun ga fassarar da yake. Allah madaukakin sarki a Qur'ani ya faɗa ababe guda biyu cewa mutuwa tana da azzau sannan tana da sakaru. Allah ba ya faɗa mana cewa kullu nafsin me za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani me mutuwa, sannan waja as-sakaratul maut me bil haqqi. Ta wajen ɗanɗanan ne, ko mutum ya ɗanɗana abu mai daɗi ko ya ɗanɗana abu mara daɗi, yana da alaƙa da wannan zi'ati garƙa da kuma wannan shiɗati me wannan shiɗati da shiɗa. Yanzu kaga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Hadisin ba inda ya ce annabi zai fita rai yana jin wahalar fitar rai. Annabi dai yana faɗa cewa la ilaha illallah inna lil mauti mai sakara, amma sai ya fassara cewa cin mutuncin annabi ne ɗaya kenan. Na biyu shine annabawa a babin jarrabawa dama Allah yakan jarraba su da abin da ya bambanta da na al'ummarsu. Me zai nuna maka haka? Yanzu da Allah nan wajen mutum nawa ne za su iya faɗa mana wanda suka taso da iyayensu suka girma tare da su? Ana san a nan gurin ba za su girgu ba. Wanda ya taso tare da mamashi da baban shi suka girma tare, wataƙila ma har sai da ya girma ya zama mutum ya wayo ya komai ya zama magidanci, sannan Allah ya karɓi wani ma wataƙila wani a nan gurin yanzu har yanzu da mamashi da baban shi suna nan. Haka ne? Akwai sa nan ko babu? Da Allah an akwai mutum ɗaya ya ɗaga mana hannu. Kaga kana ciki ko? Kaga wancan na ciki. To yanzu kai da kake da uwa da uba suna da rai, shi annabi Allah ya ɗauke nashi tun yana ciki kafin ya zo duniya. Ya zo duniya da shekara 6 aka ɗauke mahaifiya. Kafi annabi daraja ne aka bar naka aka ɗauke nashi?
In muka gina abubuwa da irin waɗannan hujjojin, shin Allah ya ma annaba haka ne a babin jarabawa ko ba jarabawa ba ne? Ni a barnawa iyayen in girma tare da su, Allah ya karɓi na annabi tun kafin ya taso. Wannan ke nuna annabi ya kaskanta, ni nake da daraja. Har Allah ya faɗa cewa alam yajidka yatiman me ba mu same ka kana maraya ba, muka tattaro ka muka yi maka makoma. Tsakaninku da Allah maraici yana da daɗi, amma kuma ba shi ba ne tsarin da Allah ya sa annabi biyu. Don aka ci gaba da wannan, yana rantse muku da Allah, dama kamar yadda wasu ke faɗa, hanyar da aka kama Qur'anin masu ya rusa shi. Sai wani nan gaba ya janyo ayan maraici ce kadi annabin nasa ma da aka aiko wallahi maraya ya tashi. Jama'a ka taso maraya, kowa ya san kana buƙatar kaza, kana sai a ce hali ne mai daɗi ko mara daɗi? A'a, mara daɗi ne. To daga nan sai a gina abuwa mara kyau. Rashin lafiya kuma kowa ya san cewa manzon Allah yana rashin lafiya, kuma a wajen rashin lafiyar ya faɗi cewa ina rashin lafiya ba irin naku nake yi ba, ni in na tashi nawa ninka min Allah yake. Me dalilin ba annabi labarin annabi Ayyuba cikin suratul anbiya da suratul sad? Wa ayyuba idh nada rabbuhu anni massani ad-durru wa anta min arhamur rahimin. Yace Allah cuta ta shafe ni, dan a ba annabi haƙuri cewa in cuta ta same shi ta rashin lafiya ba shi ba ne faru, akwai wani annabi kafin wa kafin shi. Saboda haka ayar da ya ja innal ladina qalu rabbuna Allah da waye duk ba su da alaka da hadisin, jahilcin sa ne yasa yaga kaman aya dawa da hadisi sun ci karo. Magana ta ƙarshe da zan yi a wannan garan, dan Allah bari mu tambaye ku, idan mutum zai mutu ya kalmar shahada ya furta ta, ba yana daga cikin alamar mai ba? Kuma ana samu cikin al'umman nan wasu in za su zo mutuwa su yi kalmar shahada su cika, ko ba a samu? To ku je ku bincika, shin manzon Allah da zai rasu mutuwa yana kalmar shahada? Yanzu shikenan sai mu ce to duk wanda ya mutu shi yana kalmar shahada, dan ba a ruwaito annabi yana yi ba, shikenan wannan ke nuna cewa ya fi annabi daraja ko annabi ya kaskanta. Aina na sha da ta ruwaito waɗannan hadisan, ai manzon Allah da zai koma zuwa ga Allah da ya daga idansa yana sama, me yake cewa? Ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la, ilar rafiqil a'la. Yanzu sai mu ɗauko wannan hadisin sai mu gwara, sai mu ce to shikenan gashi nan an nuna cewa ma annabi bai kyakkyawan cika ba. Dan Allah ko wanda zai zo yi wannan fasara in ba mugun da yake akwai wani abu a zuciyarsa akan annabi ba da sunnan manzon Allah? Eh, ke yasa muka ce babban abin da ake buƙata, ko baka furta kalmar ba, ka mutu akan aqidar kalmar. Kuma ba wanda ya sai musu cewa manzon Allah shine shugaban duk wanda yake da kudiri mai kyau dangane da la ilaha illallah. Kuma yana cikin kususiyar annaba ai kafin ma su mutu su koma zuwa ga Allah a nuna musu cewa ga inda za su zauna aljanna. Ba a ɗaukar ransu sai an ba su zaɓi sun yadda sannan a ɗauki wa. Shi yasa inda annabi duk kaga an ɗauke shi nan Allah ke so a binne shi, bai so a matsa da shi wani guri. Amma kaga sai kawo sai kiyasi da Ibnu Taymiyya da wannan sai ya hada sai ce shikenan an ta Qur'ani saboda jahilci. To ku tambaye shi, ku tambayi duk wanda yake da rai a yanzu.